Allah ke mana sa. Akwai magana sai da filayen al'umma. Ya kamata ku shiga a yanzu, shine a gaba, banda maganar makaranta. Abin ya kai ƙura ta kai bango. Makarantu an tsage filaye an saida, makabartu an tsage filaye an saida ko? To inda yara za su je su walwala, su bal, su wane ne na wasa, an ƙwace. Saboda haka muna kira gare ku, ku zagaye Kano, ku duba duk inda aka ƙwace, aka je aka saida wa mutane, ku dinga nuna wa duniya ta sani. Sun baza jami'ai, 'yan sanda, SS, Karota, duk an baza su, Karoto da gora, sun je sun zagaye gari, ba mai fita. Sannan suka tafi suka kai kwano suka gewaye gurin, duk ba a san me za su yi. Abin da muka gani kawai shine katafiloli manya-manya guda uku an kai su a dare, an fara rushe
Saboda ba shi da kwari.
Saboda sun ce ba shi da kwari. Amma katafila uku sai da ta yi sati 2 tana rushe wannan gurin. Sati 2 ta kasa rushe shi. Rodi kuwa a wannan gurin da 'yan gwangwan suka ɗiba, rodi ya fi na miliyan 68 a kuma aiki ne na naira miliyan 800 da ɗori. Kuma an yi, an gama wannan aiki, illa abin da ya rage kawai wato ƙasan da za a baje, a ɗora interlock, a gyara wajen faki. Kuma mu a wannan lokaci akwai tsarin gadar hawa ta mutane, wacce in ka zo da motar ka ka shiga gurin, ka hau, ka hau, ka hau, ka aje motar ka a ƙasa kake so, a hawa na ɗaya ne, a hawa na biyu ne, a hawa na uku ne, ka aje motar ka neat.
Kamar a
Ka biyo gada ka ko ka shiga asibitin Murtala, ko ka biyo gada ka tsallako daidai akwai Bank of the North, tsohon Bank of the North, ka sauko nan ka shiga kasuwanni, ka gama duk abin da za ka yi, ka kai patient marar lafiya asibiti, ka sauke shi, ka koma nan ke parking. In an gama da shi, ka dawo ka ɗau mota ka, ka shigo, ka zo ka ɗauki mai ka sa shi ka tafi. Haka muke yi. Amma dare ɗaya suka zo, sun zo sun rushe. Kuma abin bakin cikin sai suka ɗauka, ai tun da ka ce wannan abin bai maka ba, ba abin da muke so ka yi shine sai ka mai da shi ɓangaren asibitin Murtalan. A nan akalla za ka ajiye marasa lafiya 300 a wannan gurin. Idan ba za ka yi wannan ba, sai ka mai da shi makaranta, za ka ɗauki ɗalibai da dama. To duk ba a yi wannan ba, sai aka ja ka ce an sayarwa wani mutum ɗaya. Na biyu da ya sa muka je kotu, da kuka ce kun sai da shi, ina kuɗin suke? Mu dai iya binciken mu mun duba, ba mu ga inda ya shiga cikin aljihun gwamnati ba, bai shiga treasury ba. To ina kuka kai kuɗin? Kuma muna da labari shi wannan ɗan kwangilar ba nasa ba ne wanda aka sayarwa. Na daidai ba mu ga kuɗin ba. Na biyu ma ba nasa ba ne, na wancan gidan ne da kuka sani. Wallahi ko ba daɗe ko ba jima, ko mun samu gwamnati ko ba mu samu ba, ta'ala sai Allah ya tona asirinsu. Duk haƙƙin talaka da aka ƙwace aka sayarwa wani ko aka cutar da shi, in Allah ya yarda sai sun ga ƙarshen su, kuma sai mun kwato wa talaka haƙƙinsa. Wannan shine dalilin da ya samu da to abin da muke so a taƙaice, irin waɗannan abubuwa muke so ku dinga expose. Mu tsaya da maganar campaign, mu tsaya da maganar 2023, mu shiga mu fighting yanzu da mu da ku. Shi yasa muke kira ga dattijawanmu da malamanmu da sarakunanmu da attajiranmu da matasanmu maza da mata, kamar yadda kuke, kowa ya fito. Wannan wallahi tallahi jihadi ne, kuma ba za mu ga amfanin wannan jihadin ba sai lokacin da suka zo za su tafi. Yanzu mun kai ƙara, an ƙi a komi. Da su ma alƙalan wasu daga cikinsu Sai sun samu umarni suke yi. Duk mun san da haka, dama mu mun san in ma mun je sai an yi wannan. Amma dai zuciyarmu ta samu kwanciyar hankali domin mun san mun fita haƙƙin al'umma, mun sanar kuma muna yaƙi cewa sai an dawo musu. Idan an dawo da shi yanzu, falillahi alhamd. In ba a dawo da shi ba, to su saurara me zai biyo baya a lokacin da Allah zai karɓe wannan mulkin daga hannun.
Lokaci. Insha Allah.
PDP, muna gode muku ƙwarai da gaske. Ba ni da wani abu da zan ƙara sai dai godiya. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, ya ƙara ma shugabanninmu Kwankwasiya PDP lafiya. Allah ya ƙara kare al'ummar jihar Kano, ya ƙara kare dukiyoyinmu. Duk wani azzalimi wanda yake gallazawa al'ummar jihar Kano, ya Allah ka gallaza masa. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin Allah, Allah ka nuna masa kai ne Allah. Allah ka nuna masa ƙaryarsa, ka kuma nuna masa cewa bai isa ba. Muna gode muku ƙwarai da gaske na ku wannan guri lafiya. Ubangiji Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum.